بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزرنا علما. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a darasinmu na tafsiri a wannan masallaci na Alamin Islamic Foundation. A yau muna ranar 12 ga watan Ramadan, shekara 1446 ga hijirar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 12 ga watan uku 2025. Muna cikin ayatul dain, muna cikin karatu, lokaci yayi muka tsaya. In mun karanta inda Allah ke cewa wasashidu shahidain min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada an tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra wala yaba ash-shuhada'u idha ma du'u. Ko to tunda malam ya karanta, bari mu karasa fassara. Allah madaukakin sarki ya ce wala ya'ba shuhada'u idza ma du'u, su shaidu da ake kiran su ba da shaida kada su ki ba da shaidan idan aka kira su. Wannan umarni ne daga Allah, su ma su ba da gudunmuwarsu cikin abin da suke da shi. Sannan kuma Allah madaukake ce wala tas'amu an taktubuhu, da dai kada ku kotsa wajen rubuta abin nan da za ku rubuta na wato abin da ya shafi bashi. Wannan ga muminai gaba ɗaya Allah yake magana. Saghiran aw kabira, wannan abin da za ku rubuta babba ne, maganan kuɗi da yawa ake yi ko maganan kuɗi kaɗan ake yi, maganan wani kaya ne kaɗan ko wani kaya ne mai yawa. Saghiran aw kabiran, qalilan kana ad-dainu aw kathiran, bashin kaɗan ne ko kuɗi mai yawa ne, ila ajalihi, zuwa ajalin da aka ambata ɗin nan, to a rubuta shi a yi tauƙi don gudun mantuwa da musu. Allah ta dalikum, wannan da abin da aka ambata muku, ai al-maktub al-madhkur, abin rubutawa da aka ambata ɗin nan, aqsatu inda Allah, yafi daidaituwa a wajen Allah, yafi adalci, yafi kuma gyaruwa wajen kiyaye hakokin mutane. Wa aqwamu lish-shahada, kuma wannan shi yafi tsayuwa wajen ba da shaida, ma'ana a'wanu ala iqamati shahada. Da zaran ka zo ka ce ai muna nan lokacin ni da wane ne, amma wane yayi tafiya ko wane ya rasu sai ni na rage, to amma in shi kuma ya ce san ba ai ba, to ina dalilin da za mu tabbatar? Amma in a rubuce na nan, ga sa hannunsa ga sa hannunka, ina yake gashi nan, sai kuma ya ce ai na manta ne, wallahi mantuwa ce, shi yasa na ɗauka kaza kaza, sai ya dinga ba da wasu uzuri. Shine Allah yake cewa aqwamu lishahada, zalikum aqsatu inda Allah wa aqwamu lishahada, kuma yafi daidaituwa wajen ba da shaida, wato don kariya daga musu da inkari. Wa adna alla tartabu, wannan kuma yin haka ɗin nan a rubuta abin da aka yi na bashin nan yafi kusa wajen kariya daga Allah tartabu, ai Allah ta shakku, kada ku yi shakka wajen mu'amala da kuke da junanku. Kai ka ce eh abin da ya faru ni na manta, kai wanda ake bin ka kana son adadin ya ragu, shi kuma wanda yake bi baya so ya ragu don yana son abin ya karu, kowa yana fifita janibinsa. Kaga duk wannan rashin rubutun ne zai kawo. Shine Allah ya ce wa adna Allah tartabu, ai aqrabu linafi raibi, yafi kusa da nisantar da ku daga shakku cikin mu'amalar da kuke yi da ƴan uwanku. Sai dai Allah ya kawo rangwame ya ce illa an takuna tijaratan hadira, sai dai in ya zamanto tijara ce wacce take halattacciya, ma'ana an halara abin halartowa, gashi nan kuna saya a wajen shi ya sayar maka, an ji maka karɓa, an ji maka bashi. Tijaratan hadira, wato tijara ce wadda take jujjuya tsakaninku a halarce, ba wani lokaci yake buƙata ba. Wato bi huduril badalaini kenan aw naqdaini, wato da abin da aka saya da abin da ake sayarwa gashi nan za ku canza, to babu komai a nan. Amma in ɗaya zai ɗauka ya tafi, ɗaya ba abin da zai bayar, ɗaya zai bayar, to yana da kyau a rubuta don a kiyaye musu.
Tudirunaha bainakum, da kuke jujjuyawa a tsakaninku, ay tata'atawnaha yadan biyadin, da kuke baiwa juna hannu da hannu, shi ya ba da kuɗi, wannan ya ba da kaya. Kaga wannan tijara ce hadira, to babu bukatan a rubuta. Allah ya ce falaysa alaikum junahun alla taktubuha, to babu komai akan ku don ba ku rubuta ba. Ai fala haraja alaikum in taraktum kitabatahu, babu komai akan ku in kuka bar wato rubuta shi. Wa inna ma rakhasa Allahu bi tarki alkitabati fi hadha an-naw' min at-tijarati li kathrati jaryanihi bayna an-nas. Allah ya kawo rangwame akan ba laifi ko ba mu rubuta ba ɗin nan, saboda wannan shine abin nan mu'amala ta kasuwanci da ke gudana tsakanin mu kullum. Mafi yawan mutane haka ne, wannan ya saya, wannan ya karɓa, wannan ya bayar. To duk abin da zaka saya in aka ce sai an rubuta, ka sa hannu, ya sa hannu, kaga akwai aiki. Ka je ka sayi fiya wata jimbo ɗaya ma sai an sa hannu, ko ka sayi sabulun wanka an rubuta an sa hannu. Sai dai shi wanda ya sayar maka ya rubuta kayan shi don ya kiyaye kaya nawa ya sayar, ƙarshe me ribansa, me wasararsa, wannan gare shi. Amma wannan ku da kuke mu'amala ɗin ba sai kun rubuta ba. Shine Allah yake cewa wa ashidu idza tabaya'tum, ku shaidar da wato mutane yayin da za ku yi cinikayya, za ku kulla ciniki na abubuwa masu muhimmanci, to ya zamanto wato kun kawo wani da zai zama shaida a cikin cinikayya da kuke yi. Wasu suka ce a'a, hatta tijara hadira din ma ashiru idza tabaya'tum, sai dai rubutun ne aka yi muku ahuwa, amma tabbatar da shaida ya zama a halacce. Wala yudarra katibun wala shahida, kuma idan ana wannan mu'amala ta wato saye da sayarwa wajen rubutun bashi, Allah ya ce wala yudarra katibun, to da dai kada a cutar da wannan da zai yi rubutun, wala shahidun, hakan nan wanda zai ba da shi da shi ma kar ya wato a cutar da shi. Wasu ka ce ma'ana wala yadarrira katibun wala shahidun, wato shi mai rubutun kar ya cutar, shi mai ba da shaidan kar ya cutar. Amma a karatun da muka yi din wala yudarra, kada a cutar da su. Cutar da wanda zai rubuta, mutum yana da wasu abubuwa ka ce ya zo ya rubuta maka ba tare da ka ɗauke masa ɗawainiya ba, ta yiwu zai bar wani abin da yake yi, ta yiwu zai je wani wuri, ka kira shi daga wani wuri ya tashi ya zo ya biya kuɗin mota ya zo ya rubuta maka, kuma ka ƙyale shi kuɗin motar zuwa da komawa shi zai biya, kaga baka kyauta masa ba. Ko kuma mai ba da shaida, wani kes ɗin a Damaturu ne, shi ne ya san abin, to ka zo za ka ba da shaida a Damaturu, to ba ni kuɗin motar tafiya da dawa, ai Allah ya ce shaida don Allah za ku bayar, saboda haka kai dai an umarce ka, wala ya ba shahidu ka ce wala shahidu, ka zo ka ce sai ka ba da shaida. A'a, in kana son mutum ya ba da shaida a wani gari da sai an kashe kuɗi za a tafi, ka biya masa. Idan mutum yana da yunwa yana so ya ci abinci sannan ya ba da shaidan, to ka saya masa abinci ya ci ya ƙoshi sannan ya ba da shaida. In na biyan kuɗin mota ne ka biya masa ta kowace hanya, tunda an ce ya ba da shaida saboda Allah ba sai an biya shi ba, to duk wani abun da yake buƙata ya sahala masa wannan ba da shaidan sai a taimaka masa don ya samu saukin bayarwa. Wala yudarra katibun wala shahid. Allah madaukake ce wa in tafa'alu, idan kuka aikata ma nuhitum anhu, abin nan da aka hana ku aikatawa na cutarwa ko kar ku ki ba da shaida, to idan kuka yi aikata abin da aka hana ku, fa innahu, to aikata wannan abin da kuka yi, fusuqun bikum, khurujun bikum an ta'a, fitar da ku ne daga tafarkin bin Allah ila al-ma'asiya, zuwa sabawa Allah. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, fi fi'li ma amarakum bih, cikin aikata abin da ya umarce ku da aikatawa, wa tarki ma nahakum an, da kuma barin abin da ya hana ku ga barin aikatawa. Nan ne taqawa take. Tsoron Allah shine fi'lul ma'amurat wa tarkil manhiyat. Wa yu'allimukum Allah, Allah zai sanar da ku. Ma'ana yu'allimukum Allah ma tahtajuna ilayhi min al-ilm, abin da kuke buƙata na ilimi Allah zai sanar da ku. Domin ilimi in kana so ka same shi, to ka kasance kana da taqawa. Gwargwadon taqawanka zaka samu ilimi. Shine an ce ana abin nan din wannan babiyar ko shakautu ila waqi'in su'a hifzi fa arsalani ila tarki al-ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yu'ta li'asi. Wattaqullaha wa yu'allimukum Allah. Idan mutum ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi haske.
Ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum. In ka ji tsoron Allah, Allah zai baka rabiya, ma'ana zai baka hasken da zaka gane tsakanin ƙarya da gaskiya. Duk wanda yake neman ilimi, idan yana da tsoron Allah, to ilimi zai masa sauƙi. Amma in kana da tsoron Allah, to wannan tsoron Allah zai zama duhu ga kwakwalwan, zai zama duhu ga zuciyar. Ba ta na rashin tsoron Allah, me nace ni? Rashin tsoron Allah zai zama duhu ga kwakwalwar mutum, zai zama duhu ga zuciyar mutum. Ƙarshe ya zamanto zuciyar ta yi tsatsa. Rana ala qulubihim ma kanu yaksibuna. Dalilin abin da mutum ke aikatawa, sai kaga ba da basira, basirar za ta rufe. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah, Allah zai sanar da ku, wato ya ilmantar da ku abin da kuke buƙata. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah maɗaukaki shi masani ne ga dukkan komai cikin abin da kuke aikatawa. A cikin wannan ayar da muka karanta akwai kwadaitarwa matuka wajen abin da yake maslaha na al'umma, abin da ya shafi rayuwarsu da komawansu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ku duba Alqur'ani, duk ayoyin Alqur'ani ba aya da tafi wannan tsawo, kuma aya ce da take magana akan bashi kadai. Idza tadayantum bidaini ila ajalin musamma faktubuhu wal yaktub wala yaba katibun. Duk dai a rubuta, a rubuta, a rubuta, a kawo shaida, a yi menene, me yasa haka? Wannan duk umarni Allah yana bayarwa ne domin wato kai matuka wajen kiyaye dukiyar mutane ta halal. Mutum yana zaune da kasuwancinsa da dukiyarsa da mu'amalarsa, sai mutum ya zo ya ci bashi, ashe wannan mutumin bayi da niyan bashi. Zai ci bashi ne don ya je Musa daga baya, zai ci bashi ne don ya ci a can, ya ci a can, ya gudu inda aka san shi bai bayarwa, sai ya zo ya ci bashi a inda ba a sani ba. To idan ba a yi irin wannan kiyayewa da rubutu da shaidu ba, sai mutum ya Musa, ya yadda mako zai rantse. Wani ma yana da lauya ta ƙarya, dama an san shi dan 419 ne. Yanzu zaka ga da yawa irin masu dan abin nan 419 ɗin nan, masu sayar da filayen mutane, masu cin bashin mutane ba sa biya, suna da wato abin nan fayil fayil a wajajen da ake wato kama masu laifi ko wani abu mai kama da haka. Sai ga sun yi a nan, sun je sun fita, sun yi a can. Wani ma in an ambaci sunan shi an sani, a inda wane ne, sai dai ka bar wa Allah, don shi komai ya yarda da komai. Akwai wanda ya cinye filin wata mata, ta ce za ta kai ƙara, ta ce ka je ko ina, duk inda kika je namu ne. Ba zai kai labari ba, ba ta kai labari ba. An riga an abin nan, ko ka mu raba za a yi, ko ya za a yi dai. To Allah ya shar'anta wannan hukunci na idan za a yi irin wannan mu'amala a rubuta don a kiyaye dukiyar mutane daga salwanta, sannan kuma ya zamanto akwai wato ko akwai kuskure ko tuntube, wannan rubutu zai zama dalili na samun mafita, musamman da yake akwai mutuwa. Mutum ya zo yau kun yi mu'amala da shi, gobe zai baka kaza, ko ya baka kaza, gobe zai karɓa, sai ya faɗi ya mutu. Wani zai ce asiri ne mu yi tsakanina ni da kai, ai mun amince wa juna, ai ina ganin ba za ka zalunce ni ba. To amma in mutuwa ta shiga fa, wani ɗin a mu'amala da kuke yi kuɗi bai taɓa shiga tsakani ba. Mu'amala ce ta salamu alaikum wa alaikum salam, kuna haɗuwa a masallaci, kuna haɗuwa a ina ne majalisa, kana ganin shi mumini ne taqiyan awwaban muniban. To amma in kuɗi ya shiga, nan ne zaka san shi ne ko ba shi ba ne. Har kanka zaka tambaye kanka, anya wannan shine wanda muke sallah sahun gaba kullum, wanda yana karatu a wajen darasi zai na Allahu akbar yana kada kai ɗin nan, yanzu wannan shine? Sai kai ta mamaki, za ka yi mamaki, ba wanda kai tsammani ba ne yayi maka irin wannan mu'amala. Saboda haka idan za ka yi mu'amala da mutum, ka mu'amalance shi yadda kake so a mu'amala da kai. Duk wani yaudara da rashin gaskiya da danniya ba zai sa ka yi kuɗi ba, sai dai musiba. In ka zauna da rabonka za ka samu. Saboda haka mu yi mu'amala da juna ta fuskar gaskiya da kuma kyautatawa juna wato zato. Amma yayin da gaskiya ta bayyana ba haka ba, sai mu riƙe shi a yadda yake. Allah ya samu dace. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم.
Bayan wannan doguwan wato bayani na cewa in za a karɓi bashi a rubuta, to zai yi kuma a samu kai a wani yanayin da ba zai yi a rubuta ba, ko a lokacin nan babu wanda zai rubuta ne, ko ba ala na rubutun ne, ko kuma dai muna nan duka amma akwai wasu dalilai da ba mu damar rubutawa ba. Sai Allah ya kawo canjin rubutu ɗin. Wa in kuntum ala safarin, in kuka kasance a halin tafiya, walam tajidu katiban, alhali ba ku samu wanda zai rubuta muku wannan bashin ba, babu wanda iya rubutu ciki, ko akwai wanda iya rubutun amma babu bayro, babu alkalami, to da me za mu rubuta? Shi yasa yana da muhimmanci mutum yana halin tafiya ya zama yana da wani ɗan abin rubutu a tare da shi. Kana da bayronka, kana da wata 'yar takarda. Mutuwa takan iya zuwa a kowane lokaci, sai ka ɗan rubuta wani abu wanda za ka bari. Sai Allah ya ce walam tajidu katiban, ba ku samu mai rubutu ba, me za a yi? To farihanun maqbuda, to sai zamanto akwai jingina abin karɓa. Mutumin da ya karɓi bashi sai ba da wani abinsa wanda zai tawfiqin wannan bashi. Arrahn shine habsu shay, kama abu, riƙe abu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kullu mauludi murtahanun bi aqiqatihi hatta yu'aqqa anhu fil yawm as-sabi. Duk dan da aka haifa yana nan shi kamar jingina yake ga sunansa, ga abin yankansa, sai an yanka masa abin yanka sannan zai samu warwarewa. To hakan nan rahnu shine kullu nafsin bima kasabat rahina, kowane rai wato shi ga abin da ya aikata abin kamawa ne, abin riƙewa ne. Aikin ka shi zai kuɓutar da kai, in alkhairi ne sakayyarka, in mummuna ce sai sakayyarka. To shine a nan Allah ya ce idan halin tafiya ya kama ba mu samu wanda zai rubutu ba, to shi wannan da zai karɓi bashi din sai ba da jingina. Jinginan nan bi ghaddin nasari an yani at-tasawi bayna ath-thaman wal muthman ko bayna ar-rahm wad-dayn, ba tare da mun tsaya mun duba kimar su ta zama daidai ba. Amma abin da yafi kyawu, abin da za a karɓi jingina a ka'idar malaman fiqh da suka rubuta wajen jingina, ya zamanto abin da za a karɓa jinginan nan ya zama kwatankwacin abin da mutumin ya karɓa ne ko ma fiye da shi ne, sannan kuma abin zai yiwu a sayar, sannan zai yiwu a riƙe a gun wani. Kar mutum ya ba da abin da ba zai yiwu a ba da jinginansa ba, kar ya ba da abin da ba zai yiwu a sayar ba, kar abin da idan ya sayar din akwai rata mai yawa tsakanin abin da ya karɓa da abin da ya bayar. Amma min babu tawfiq zai yiwu ko da kaɗan ne a halin tafiya. Misali mutum an san shi da wani agogo, an san shi da wata waya, zai karɓi bashi, babu abin rubutu, za a iya karɓar agogonsa. In aka zo gari to wajen rubutu ko ya biya ko a rubuta. In ya fara musu ga agogonka, ai sai da aka yi ka ba da agogon, ai to ga wayarka, ta ya wayar ta zo wajenmu, ai sai da ka yarda. Wannan ga masu musu kenan. Amma halin da babu musu, to za a rubuta abin jinginan nan ya karɓa, shi wanda ya ba da bashi zai karɓa. Kuma wannan kayan jinginan in ka karɓa, ajiye shi za ka yi a gidanka, ba za ka yi amfani da shi ba. Don idan ka yi amfani da shi sannan aka kawo maka kuɗinka ka bayar, to ai ka ci riba na amfani da kayan da ka yi, ya zama riba kenan. Saboda haka abin za a ajiye shi. In mota ce aka kawo maka jingina, in waya ce, in menene, sai ka ajiye, ka kulle, ka rufe, ka ajiye. Ran da ya kawo maka ya ɗauki kayan shi. Amma in ya kawo maka doki fa, doki yana ci yana sha, to shi kenan sai ka dinga hawa dokin kana yawonka. In an kawo dabba mai tatsan nono, Kana iya ciyar da ita kuma kana tatsan nonon kana sha, don ai tana ci. Duk wani abu in mai ci ne aka baka jingina, to sai kai ma in zai yiwu ka amfana. Amma mutum ya sayi ragunan layya guda biyu uku, sai zai ce maka ga jingina, layya saura kwana 10 zan zo in kawo maka kayan kuɗinka. Kai kana ta ciyar da su, sai lokaci ya zo zai karba, kaga ba a yi mu'amala ba, an kware ka. Saboda haka wannan shine malaman furu'a sun yi bayani na mas'alar abin da ya shafi rahan da sharaɗinsa da yadda zai yiwu da ƙarshe in an zo ƙarshen lamari, wannan kayan da ka karba, kai wanda ka ba da bashin, in lokaci ya yi bai biya ba, sai kai mar magana. Ba kawai za ka je ka sayar ka zauna ba. A ina kuɗi na ka kawo, a ka yi haƙuri sati ɗaya, wa in kana zu usratin fa nadira, ka saurara masa ne zuwa wani lokacin. Ka saurara masa sati ɗaya ka bashi, sati ɗaya ka bashi, sati ɗaya ka bashi, uku ba, daga ce masa to daga yau in lokaci yayi baka biya kuɗi ba, zan sayar da kaya. Sai a kira shi, ga kaya, ga mai kaya, ga wanda ya aka karbi kuɗin shi, a sayi kayan nawa ya kama. In aka sayar, in akwai raguwan canji a bashi canjinsa, ya yi tafiyarsa. In akwai shot kuma sai a bi shi wannan shot ɗin. In yayi daidai a kashe, babu ba abin nan tsakani. Wannan shine abin da ya shafi jingina. Wannan duka addini ya koyar da mu ne saboda kawar da wakanto. Karban jingina a halin tafiya nassi ne a Alkur'ani. Karban jingina a zama a gida nassi ne a sunna. Wanda ya nuna kenan ijma'i ya nuna ana karban jingina a halin tafiya ne ko a halin zama a gida. Na tafiya shine wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda. A sunna kuma hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koma ga Allah dir'insa wato yana wajen wani Bayahude, ya karbi sa'i 30 na abinci, ya ba da bargonsa jingina, sai da ya rasu aka karba alaihi salatu wassalam. Kaga wannan ba a halin tafiya aka yi ba, a halin zama a gida ne. Saboda haka ya halatta mutum zai iya ba da gidansa jingina, yana zaune a gidan sai ya kawo takardun gidan, kuma zai kawo mai kyau ɗin, ba fake ba, ba photostat ba. Wasu da yake zukatansu babu kyawu, za su ba da takardan gida photostat ko fake, sai kuma su je su sayar da gidan ma wani. Wannan an bar shi da takarda, wancan kuma an je an karbi kuɗin shi an gudu. To in ka gudu a nan, a lahira ma za ka gudu? Babu zancen gudu. Saboda haka a kyautata mu'amala. Allah ya ce walam tajidu katiban farihanun maqbuda. Fa in amina ba'dukum ba'da, to Allah ya ce idan sashin ku suka amincewa sashi, adda'in da kuma almadin, mai karban bashi da mai ba da bashi, suka amincewa juna, ko rahin da kuma murtahin, mai ba da jingina da mai karban jingina, suka yi ittifaki, ya zamanto amina ba'dukum ba'da, sashi sun amincewa sashi, sun yarda da juna, yana ganin ba zai cutar da shi ba. Sai Allah ya ce fal yu'addi alladhi tumina amanata, shi wannan da aka amince masa aka bashi bashi ba tare da an karbi abin jingina ba, to fa ya ji tsoron Allah ya ba da wannan kayan amana da aka bashi. Wal yattaqillaha rabba, ko ya ji tsoron Allah ubangijinsa subhanahu wata'ala. Kada ka ce ai ba kowa a wajen, tun da yanzu zamani ne na wato abubuwa suna da sauki. A lokacin da ake mu'amala za a iya ai recording da bidiyo, za a bayar za a karba, ana iya ai recording sauti, shi wane ya karbi abu kaza a gun wane, ni wane na baiwa wane abu kaza, kaga sauti yana nan. In kuma za a yi bidiyo ne, a yi bidiyo a ɗauka a ajiye a halin da babu damar rubutu. In kuma aka rubuta, tawfiq ne ala tawfiq, shikenan sai a zo a warware a lokacin da ya dace. Amma yayin da aka amince wa juna, Allah ya ce walittaqillaha rabba, mutum ya ji tsoron Allah ubangijinsa, kada ya ɓoye wani abu cikin abin da aka bashi na wato wannan rance ko kuma aro da aka bashi. Allah madaukake ya ce wala taktumun shahada, da dai kada ku ɓoye shaida idan aka neme ku, ko kuma wajen rubutun ne kar a tauye wani abu, ko kuma shaidar baki ne in aka ce zo ka ba da shaida, ka faɗi abin da ka gani. Ni na ga wane ya baiwa wane abu, amma ban sani ba kyauta ya bashi ko sayarwa. A'a, na ji ya bashi, na ji wane ya ce zai je gun wane ya karbi bashi.
Kuma daga baya na ga ya zo da kuɗi, amma ban ga lokacin da yake bashi kuɗin ba. A'a, da mu da ni ma aka je, ya tambaye shi bashin, ya ce yana son 200,000, ya ce a sai dai 100,000 zai bashi. Ya ɗauka ya bashi 100,000 kuma ya ƙirga, haka muka fita. Kaga ya ba da shaidan kuɗi ya zo gun wannan. Shi kuma in ya ce na mayar da kuɗin, to ina shaidan mayar da kuɗin? Wancan ya inkari. Wajen karɓa ga shaida, wajen mayarwa ba shaida, wannan ya inkari. Sai alkali ya duba in yana da wasu qara'in da zai lura da su, ko firasan da Allah ya bashi zai hango gaskiya da rashin gaskiya ciki. To in ba zai gane ba, ƙarshe sai ya sa ko rantsuwa, wanda yake da shaida ya kawo. Albayyinatu ala almudda'i wal yaminu ala man ankara. Wala taktumu shahada. Allah madaukake ce haka ne, wa man yaktumha, duk wanda ya ɓoye shaidar da Allah ya ce bayar, fa innahu athimun qalbu, to wannan mutum zuciyarsa ta yi zunubi, ma'ana ta zama fajira, zuciyarsa ta yi fujur, ta saba wa Allah. Allah madaukake ce wallahu bima ta'maluna alim. Shi Allah madaukake subhana alimun, masani ne ga dukkan abin da muke aikatawa na bayyane ko na ɓoye. Wannan ayar wato dalili ne babba na cewa wato mu'amala da za mu yi lalle ne mu sa tsoron Allah a ciki. Na'am.
لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
Allahu jalla qudratu ya ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Lillahi yana ga Allah, mulkinsa ne, halittansa ne, kuma bayinsa ne, duk abin da ke cikin sammai da ke cikin ƙasa. Idan mutum yana so ya san girman Allah, ya dubi girman halittun Allah, za su nuna maka Allah mai girma ne subhanahu wa ta'ala. Girman saman nan ko ƙasashen duniya da muke da ciki ya ka gani, balle sama da ta yi mana inuwa, balle ƙasa da ta ɗauke mu. Saman nan irinta guda bakwai ne, tsakaninsu akwai kamar tafiya tsakanin sama da ƙasa ɗin. Sannan kuma duk girmansu nan ba su kai kursiyu ba, kursiyun bai kai al'arshi ba. Ga mala'ikun Allah manya-manya, wanda ba wanda ya san yawansu da girmansu sai Allah. Tunda mala'ika ɗaya in ya buɗe fufukensa zai rufe duniya. Ƙasa guda ya sa fufukensa a ƙasa ya ɗaga, sai da ya tafi da ƙasar sama ya juya ta. Za ka san girman Allah da ikonsa. To wa'innan halittun duka na Allah ne, gare shi ma fi samawati wa ma fil ard. Wa in tubdu ma fi anfusikum, idan ma za ku bayyana da abin da ke cikin zukatanku, ma fi anfusikum ai abin da kuka yi damiri a cikin zukatanku, kun bayyana su a bayyane kuka furta, aw tukhfuhu, ko kuma kun ɓoye wannan abin a cikin zukatanku ba ku fitar ba, yuhasibukum bihi Allah, Allah madaukakin sarki zai muku hisabi akan wannan. In ka ɓoye Allah ya sani, in ka bayyana Allah ya sani. Wasu malaman suka ce wannan ayar keɓaɓɓiya ce akan shaida take magana, wajen ba da shaida da aka yi magana na baya, wajen bashi da wajen jingina akai ayoyin wato ayar take magana. Sai dai da yawa malamai sun ce a wannan aya ba keɓaɓɓiya ba ce akan wani, duka abubuwa suke magana akai, kuma sahabbai haka suka fahimta. Don lokacin da ayar ta sauka, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ayar ta yi musu nauyi, tunda Allah ya ce wa in tubudu ma fi anfusikum, idan ma za ku bayyana da abin da ke cikin zukatanku, aw tukhfuhu, ko kuma za ku ɓoye ta, yuhasibukum bihi Allah, Allah zai muku hisabi akan wannan abin da ke cikin zakata. Ka kuma zuciya za ta riya abubuwa iri-iri, wani abu ba sai ka so zai shiga zuciya, na kirki ko na mugunta ko na sha'awa, ko kuwa kawai kana zaune sai ka ji shaitan ya riya maka, zuciyarka ta zayyana maka wannan yanzu da kama da shi yanzu ya zai, ko kun ka ɗauki kan motar nan ka je ka buge wani, shaitan zai dinga abin da mutum zai ji wasu abubuwa na ƙarshe ma wani abu sai dai ka yi daga Allah, kai isti'aza.
To kaga abu yana shiga zuciyarka ba da nufin ka ba, amma Allah ya ce zai muku hisabi akai. To kaga abun ya girma. Lokacin da ayat ta sauka, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tsorata, kamar yadda hadisi ya zo daga Imam Ahmad da Muslim, daga Abu Dawud da sauran sahabbai, hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu. Lokacin da wannan aya ta sauka, lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, ishtadda dhalika ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa ataw rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayar sai ta yi wa sahabbai nauyi, suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce, da suka zo ma hatta jattu ala rukab, sai da suka gurfana akan gwiwoyinsu, a tsorace jikinsu ya mutu. Faqalu, suka ce, ya rasulullah, kullifna min al'amali ma nutiq, an ɗora mana aikin da za mu yi aikatawa, kamar su sallah, kamar su azumi, kamar su haji da sauransu da jihadi. Amma kuma wa kad anzalallahu alayka hadhihi al-aya, ga Allah ya sauka maka da wannan aya wadda ba za mu iya ta ba. Sai suka ce, wato wannan aya ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabain, shin kuna so ku faɗi kamar irin abin da ma'abota littafan nan biyu suka faɗa, Yahudu da Nasara, suka ce sami'na wa asaina, shi kuke so ku faɗa? Bal qulu sami'na wa ata'na, a'a ku ce mun ji mun bi, gufrana, gafararka muke nema, rabbana, ya Ubangiji mu Allah, wa ilaikal masir, gare ka za mu koma. Falamma iqtaraha alqawm, yayin da mutane suka karanta wannan aya, sai suka na samu natsuwa a cikin zukatansu akan wannan aya, sai Allah ya saukar da wannan aya, amana ar-rasul bima unzila ilayhi. Sai Allah ya ce yuhasibukum bihi Allah, ko fa yaghfiru liman yasha'u, Allah zai gafarta wanda ya so ya gafarta masa, wa yu'adhibu man yasha, kuma Allah zai azabtar da wanda ya so azabta shi a cikin bayi. Wannan zai gafarta wanda ya ga dama, ya azabtar da wanda ya ga dama, ga kowane zunubi ne ko kuma kayyadadde ne. Kayyadadde ne a ayar shirka, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kenan yu'adhibu man yasha'u din, wanda ya shirka da wanda bai shirka ba duk sun shiga ciki. Amma wa yaghfiru liman yasha'u din a nan wanda bai shirka ba ne kadai, tunda la yaghfiru din yana aiki. Wallahu ala kulli shay'in qadir, lalle Allah madaukakin sarki shi mai iko ne akan dukan komai. Na'am.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta musu wannan aya, sai sahabbai suka samu natsuwa, sai Allah ya saukar da wannan ayar gaba ɗayanta. Amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbih, lalle shi manzo alaihi salatu wassalam yayi imani da abin da aka saukar masa daga ubangijinsa Allah. Sannan kuma wal mu'minun, mu'minai ma, kullun amana billah, dukkan su sun yi imani da Allah, tunda Allah ya ce sai mu'minai dukkan su sun yi imani da Allah da ya shine hadisin har yanzu daga Imam Muslim da Tirmidhi da Nasa'i, shi ma har yanzu daga wannan hadisin daga Abdullahi dan Abbas, manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da aya ta sauka sai suka zo suke, annabi ya ce musu ku dinga cewa rabbana la tu'akhidna in nasina har zuwa ƙarshen sura. Kowanne idan suka faɗa sai Allah ya ce na yi muku, na yi muku, na yi muku har zuwa ƙarshen sura. Shine Allah madaukake ce amana rasul bima unzila ilaihi min rabbi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi imani da dukkan abin da aka saukar gare shi daga ubangijinsa Allah subhanahu wa ta'ala, abin da aka ambata na ayyukan ibada, na addini, mu'amala da Allah ya shar'anta, duk annabi ya yi imani. Sannan kuma wal mu'minuna, mu'minai, kullun amana billah, kowannen su yayi imani da Allah wajen kadaitansa. Imani da Allah ya tadamman, malamai suka ce ya tadammanu arba'ata ashiya.
Al-imanu bi wujudillah, yadda da akwai Allah, yadda da Allah yana da sunaye da ya ambaci kansa da su a cikin Alkur'ani da Sunna, yadda da akwai siffofin da Allah ya kwatanta zatinsa da su a cikin Alkur'ani da Sunna, yadda da kuma ayyukan da Allah yake cewa shi yake yin su a cikin nassin Qur'ani da Sunna. Ka yadda ka jingina masa aikinsa da sunansa da siffarsa, kar ka canza. Wannan shine imani da Allah. Ba wai ka yadda akwai Allah ne, a'a na yadda Allah sarki ne, a'a. Ka yadda ka yi imani da shi a yadda shi din ya ce, nan ne imani yake. Wa mala'ikati, da kuma mala'ikunsa. Mu yadda mala'iku bayin Allah ne, Allah ya sa su ayyuka, ayyuka daban-daban. Wannan mala'ika aikinsa shine ya tsaya yana tasbihi, wancan yayi ruku'i yana tasbihi, wancan yayi sajada yana tasbihi, wannan kuma ne wa mumini gafara yake, wannan kuma ɗaukar arshi ne, allazina yahmiluna arsha wa man hawlahum yusabbihuna bihamdi rabbihim ko wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu. Kaga duk sun hada. Wani kuma aikinsa zare rai ne kawai, shi ne duk gidan da ya shiga sai an yi kuka. Shi kuma wannan shine aikinsa, dutinsa kenan. Kukan ku bai dame shi ba. Jariri yau aka haife shi kuma yau ya ɗauke uwa, ya zai tashi? Wannan gare ku, Allah ganin damarsa ne. Wani kuma mai tsaron ku ne, Allah ya ce ya ba ku kariya. Wani kuma mai rubutawa ne, yana jira ka faɗa ya rubuta. To mu yi imani da akwai mala'ikun Allah da Allah ya sa su aiki. Imani da mala'ikun Allah zai taimaka wa mutum wajen rage zunubi, tunda suna nan tare da ku. Ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka faɗa suna rubuta. Ya'lamuna ma taf'alun. Sannan wa kutubi, imani da littattafan da Allah ya saukar, littattafan da muka ji sunayensu da wanda ba mu ji sunayensu ba. Suhufi Ibrahim wa Musa, at-Taura, al-Injil, az-Zabur da Al-Qur'ani wanda ya gama dukansu. To an yi imani da Allah, bayan imani da Allah da mala'iku sai yadda da littattafan, sannan wa rusulihi, da manzanninsa, manzannin da Allah ya aiko su zuwa ga bayi. Akwai manzanni guda 25, Qur'ani ya kawo sunayensu karara. Ai imani da su, da wanda ma ba a zo da sunayensu ba, da wanda sunayensu suka tabbata a hadisai ingantattu. Tunda Allah maɗaukaki ya ce akwai manzanni da yawa da shi annabi ma ba a sanar da shi ba. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Sai Allah ya ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Mu mu'minai muna imani da Allah da manzanninsa da littattafansa, da dukkan abin da ya faɗa, ba ma rabe tsakanin wani da wani. Fa nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd kama fa'alat al-yahud wan nasara. Duk annabawa tun daga Adamu shine uban halitta na farko, Nuhu farkon manzanni, ko zuwa ƙarshen manzanni Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda Allah ya ce ya aike su zuwa ga bayi, to wanda ba mu sani ba da wanda muka sani duk mun yi imani. Amma Yahuda da suka tashi suka ce a'a, su ba su yarda da Annabi Isa ba, ba su yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. To mu mun yarda da Annabi Isa, mun yarda da Annabi Musa, mun yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nasara kuma da suka tashi suka ce sun yarda da sauran annabawan, sun yarda da Musa, sun yarda da Isa, amma ba su yarda da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu kuma muka ce mun yarda da Musa, mun yarda da Isa, mun yarda da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To idan muka je kofan aljanna, in mutanen nan uku duka za su shiga, za mu shiga ko ba za mu shiga ba? In biyu ne za su shiga, za mu shiga ko ba za mu shiga ba? In ɗaya ne za su shiga, za mu shiga ko ba za mu shiga ba? A dukkan halaye, muminin da ya imani da dukkan manzanni zai shiga aljanna. Amma idan ka zo aka ce in baka yi imani da wani annabi ba, ba za ka shiga ba. To in ka baka yi yarda da Musa ba, ba za ka shiga ba. In ka ce baka yarda da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, ba za ka shiga ba. In ka ce baka yarda da Isa ba, ba za ka shiga ba. Me zai hana ka kai imani da dukkansu? Me naka zai ragu? Ka bar son zuciya, ka bar nagada, ka bar me za a ce min, ka bar zan rasa abin da nake samu.
Ka dubi Allah lokacin da ke halittanka, ba wa'annan da suke tare da kai ba sa nan. Ran da ka mutu kuma sai dai a jefa ka cikin wannan akwatin, a jefa ka cikin rami, ba abin da za su yi su yi maka. An barka daga kai sai aikinka sai Allahn da ya halicce ka. To a lokacin nan kuma me za ka ce? Saboda haka wanda ya imani dukkan manzanni ya ji daɗi. La nufarriqu baina ahadin min rusul. Allah ya ce wa qalu sami'na wa ata'na, sai mu'minai suka ce mun yi imani, mun ji kuma mun yi biyayya. Ma'ana mun samma, wato mun ji abin da kunnen mu ji na karba, kuma mun bi wannan umarni da Allah ya saukar, wato sawu da kafa. Sannan kuma gufranak, ma'ana gufranak ai nas'aluka gufranak, ya Allah muna roƙonka gafaranka, Allah ka gafarta mana. Rabbana, ya Ubangijinmu Allah, wa ilaikal masir, ya Allah dukkan makoma zuwa gare ka ne. Almarji'u wal ma'ab bil ba'th, ran da za a ci halittu sun tashi duka ga Allah za a koma. Ya Allah ka ji kanmu, Allah ka gafarta mana ranar da za a ce mun koma gare ka ya subhanak. Na'am.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Allah maɗaukake ce la yukallifu Allahu nafsan, Allah ba zai ɗora wa rai ba illa wus'aha, sai abin da wato ta yalwaci wannan ran, sai abin da za ta iya. Illa wus'aha ai ma tasa'uhu qudratuha, kudurar mutum zai iya aikata wannan abin. Wannan rahama ce daga Allah. Allah bai ɗora mana ba sai abin da za mu iya. Allah ba zai ɗora rai ba sai abin da zai iya. At-taklif shine wato umarnin mutum ya aikata abin da yake da nauyi, wannan shine taklif. Shine ba a so mutum yayi takallufi, ma'ana ka ɗora wa kanka abin da ba a ɗora maka ba, ba aikin ka ba ne, bai dace ba. To Allah bai ɗora mana abin da ba za mu iya ba. Allah ya ce mu yi sallah, mu yi azumi, mu yi zakka, mu yi hajji, ko? In banda tauhidi, kowanne daga cikin ababen nan da aka ambata akwai alternative, akwai wani sauki. Tauhidi ne babu sauki don kowa zai iya. Ta Allah a zuciyanka, ba ka rataye kowa a zuciyarka ba, wannan kowa zai iya. To amma ka yi sallah, in ba za ka yi ka yi a tsaye ba, ka yi a zaune. In ba ka yi ka yi a zaune ba, ka yi a kwance. In ba ka yi ka taɓa ruwa ba, ka yi taimama. In babu ruwa ba taimama, ka yi sallah haka. Duk sauki ne. Zakka ba a ce kowa sai ya cire ba, sai wanda yake da nisabi. A nisabin ma ba a ce rabi za ka bayar ba. Al'ummun da suka gabata zakkansu fa ɗaya cikin huɗu ne, wani ma zakkansa rabin dukiyar ne. Abin da ka mallaka za ka raba shi biyu, ɗaya zakka. Yanzu inda haka ne a yau, wai zai cire zakka? Ha? In kana da biliyan, za ka cire 500 million ka bayar da sunan zakka, ka zauna da 500 million. Wai zai yi? Amma a ce in kana da biliyan ɗin tukun, zakkanka shine miliyan 25, wanda za ka ji ma kamar ba abin da ya taba. Kuma ko duka ka bayar, in ba tabuwan a zuciya ba ne, a zahiri mai taba ka. Muna ganewa? Yanzu mutumin da zai ce na yi asara na ba da kaza, da wanda zai ce yau na samu abin da ban taba samu ba, in sun tsaya za a gane bambanci? Sai an yi magana. Kenan abin a zuciya ne.
Shi yasa muke roƙon Allah, Allahumma ja'al ad-dunya fi aydina wa la taj'alha fi qulubina. Allah ka sa duniya a hannayenmu, kar ka sa ta a zukatanmu. In Allah ya sa duniya a hannunka zaka juya ta yadda kake so, amma an tashi ga zuciyarka ba ka iya taɓa ta. Yanzu zaka da yawa masu kuɗi suna tsoron taɓawa, hankalin zai tashi. Me yasa? Don ya kama zuciya. To amma zakka an ce kaɗan zaka cire, cikin 40 ne guda ɗaya zakka. Azumi ka yi kwana 29 ko 30, shekara wata 11 kana cin abinci wata ɗaya, shi ɗin ma daga faɗuwar rana zuwa sahur duk lokacin ci ne. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Aikin haji ba a ce dole sai ka tafi ba. Yanzu Allah ya ce kawai farilla ne, kamar yadda wani yana tambaya, afi kulli amin, afi kulli amin. In an ce dole ne kai aikin haji, in ba haka ba kai ba musulmi ba ne, kaga dole ka taka da kafanka ka je haji, kilomita wajen 4,000 da wani abu. Amma ba a ɗora maka ba sai in kana da isa, liman istata'a, kana da zata, kana da guzuri, kana da kuɗin jirgi, ga lafiyan jiki, sannan da ku za ka je ka yi haji. In ka je an hajin ma, kuma nan ma ba a ce sai komai sai ka yi da kafanka ba. In ka gwiwa na ciwo, za ka iya kwanciya akan wheelchair, kana gengedi ana tawafi da kai, kuma tawafinka yayi. Sauki a cikin addini. Ba an ce mai aure ba, yanzu aka ce dole sai kai aure. Ai akwai wanda za su sha wahala, wani bai da hali, bai da inda zai aje mace. An ce dole sai na aure, to ya na iya ya faɗi na ita? A'a, aka ce sai in ka isa. Man istata minkum alba'ata, kana da hali za ka iya saukar da nauyi, nan ne an ce kai aure. Duk wani abu na addini ba tilas. Ma'ana tilas ɗin in ya gagara akwai wani matsayi da za ka sauka gare shi. Wani abu da za ka yi ba za ka bari ba, in ka bari ka yi kaza, wannan duka a jahilci. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wannan rahama ce. Al'ummar da suka shuɗe fa, wani idan najasa ta taɓa jikinsu fa ba da ruwa suke wankewa ba. In bawali ya taɓa, in bayan gida ya taɓa, za a samu wani abin nan, a yi gutsayin gayan gaya mai dai fasashen kasko, fasashe kasko ringila maniya, fasashen sakaina. To shi za a samu mutum ya dinga goge inda najasa ta taba shi ɗin nan har sai ya yi jini, fatan ya fita. Wannan in fitsari naka ne, in na jariri ne, in na menene ne, sai kayi. Riganka in najasa ta taba sai ka yanke wurin ka jefar. In ka yi zunubi sai a masallacin garin zaka je ka tuba, ba inda zaka bi tubanka. Wadkhulul baba sujjadan wa qulu hitta. Ba mu samu sauƙi ba, amma da haka kuma za mu yi wasa da saukin da Allah ya ba mu. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To kar ka kuntata wa kanka, Allah ya maka sauƙi. Kar ka ɗauki abin da yafi ƙarfin ka. Khudhu min al-amali ma tutiqun. Ku ɗauka daga aiki abin da za ku iya. Kar ka ce ya kullum ni zan yi azumi, kullum zan yi azumi. A'a, kai Litinin da Alhamis, kai kwana ɗaya ka bar kwana ɗaya. Wannan ma in yayi yawa kai kwana 3 a wata, shikenan, sai kuma a wani wata. In wannan ma ya gagara kai su da Shawwal. In wannan ma ya gagara to kar a gagara dai wajen Ramadan ɗin. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah sauke yake so mu da shi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alayha ma kasabat. Laha ga shi rai din da Allah ya yi nafsan ɗin nan da Allah ya yalwata masa, garan ne ma kasabat abin da ta aikata na alkhairi, ladan ita za ta samu. Wa alaiha kuma akan ta ne zunubin maktasabat abin da ta aikata na zunubi. Kasabat kasabat din duk ana amfani daga sharri da alkhairi, amma a nan kasabat na alkhairi ne, iktasabat na sharri. Don a nan iktasabat in ka duba tarkibin kalmar yafi yawa akan kasabat, saboda kasabat aikin biyayya din bai da wahala, amma aikin zunubi akwai wahala. Sauki ne daga Allah. Sai Allah madaukake ce, Rabbana la tu'akhidna in nasina, ya Allah kada ka kama mu idan muka yi mantuwa, aw akhtana ko muka yi kuskure. Idan ka yi mantuwa, Addu'a aka yi maka, Allah ya riga ya ansa. Idan ka yi kuskure, Allah ya yafe. Abu bin na Allah ba zai kama mu ba. Don kada fa'altu na hadisin, Allah ya ce na aikata, na ba ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi'a an ummati al-khata'u wan nisyan wa masukrihu alai. An ɗauke wa al'ummata kuskure da mantuwa da abin da aka tilasta ta. To kar ka ce kuskure mai ganganci, a'a, kuskure na kuskure, kana so ka gyara ne sai abin ya ɓaci, wannan kuskure. Akwai kuskuren da in kayi babu laifi, akwai kuskuren da in kayi ba za a kama ka da zunubi ba, amma akwai hukunci. A gane, mutum ya kashe rai da kuskure, kuskure ne, Allah ba zai kama shi da laifin yayi kisa da gangan ba. To amma akwai hakki ai na kafara da na diyya. Yawa, sai Allah ce rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana. Allah ya ce ya ba mu wannan. Rabbana wala tahmil alaina, ya Allah kada ka dora mana isran nauyi, kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kamar yadda ka dora al'umman da suka shuɗe gabanin mu, Allah kar ka dora mana. Allah ya ce na aikata haka, ba za a dora mana nauyi ba. Allah ba zai halakar da mu yadda aka halakar da al'umman da suka shuɗe ba. Allah ba zai mana fushi ya mai da mu biri da alade da wasu ba. Fa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa ba da tabut. Allah ba zai mana haka ba. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Ya Allah kada ka dora mana abin da ba mu da ƙarfin yi. Allah kar ka dora mana duk wani abin da ta aka yi na shari'a, Allah kar ka dora mana. Kuma alhamdulillah Allah bai dora mana ba tunda addini ya riga ya cika. Duk inda aka ce maka ka zauna a daki wata guda kar ka fita, ka ji yunwa sannan ka zama mumini, ka ce a'a, ka ci ka sha ka zauna cikin iyalanka kuma kana mumini. Wa'fu anna, Allah kai mana ahuwa a cikin zunuban da muka aikata. Waghfir lana, Allah ka suturta mu ya Allah daga zunuban da muka aikata, kar ka fallase mu ya Allah. Warhamna, Allah ka ji kanmu da rahamarka da jin kanka. Anta maulana, kai ne waliyin lamarin mu, kai ne mai taimakon mu, majibinta lamuran mu. Fansurna, ya Allah ka ba mu nasara ala alqaumil kafirin, akan jama'a da suke kafirai. Allah kuma ya ce na riga na aikata, ya ba mu wannan. Wannan ba karaman nasara bace. Wannan ayar Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran yana zaune da sahabbai, sai mala'ika Jibril ya sauko, sai suka ji wani ƙara na buɗe ƙofar sama. Sai annabi mala'ika Jibril ya ce wannan ƙofa ce da aka buɗe ba taba budewa ba sai yau. Sai ga wani mala'ika ya sauko bai taba sauka ba sai yau. Sai mala'ika ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi an baka abu biyu, wato Fatihatul Kitab da kuma ƙarshen suratul Baqara. Duk wanda ya roka Allah ya bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara'ahuma fi lailatin kafata, duk wanda ya karanta amana rasul zuwa cikin dare sun isa masa. Saboda haka mu karanta, mu sa sallah, mu sa mu na dare da rana, ba karamar wato rufin asiri ba ne a ciki. Allah ya ba mu sirrin Alqur'ani, ya dace da magadin alkhairi, ya gafarta mana, ya gafarta mu da malumman mu. Akwai dan uwanmu da Allah ya yi wa iyalinsa rasu, muna roƙon Allah ya gafarta mata. Malam Haruna Abdullah, ma'aikacin BRTV, iyalinsa ta rasu kwanaki kamar 3 da suka wuce. Muna roƙon Allah ya gafarta mata, ya sa mata cikin rahmar Firdausi, sannan kuma shi ma Allah ya canza masa da mafi alkhairi, kuma ya ba shi haƙuri da su ƴan uwa. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullah.